Sarkin da shi yayi raina, sai salatu kan ma'aikina, manzo rasulu gatana.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka na Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku abubuwa da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. A yau za mu tattauna ne akan wato abin da ya shafi sihirin soyayya. Ya ake kulla sihirin soyayya? Wani alamomi ne na sihirin soyayya? Sannan kuma menene magani, ya ake karya sihirin soyayya? A cikin wannan shirin idan kuka biyo mu za ku ji wannan. Amma kafin mu shiga cikin shirin, muna roƙon arzikin ku ku duba daga ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna wannan alama na subscribe, sannan za ku ga alaman ƙararrawa ya fito, ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba da dama idan kuka yi haka muna sanya sabon bidiyo za a sanar da ku. Wannan zai taimaka muku wato ku samu zafafan bidiyon mu da suka shafi lafiyanku da abin da ya shafi magungunan gargajiya. To yanzu ku biyo mu a cikin shirin. A sihirin soyayya ana ƙulla shi ne ta hanyar wato namiji ko kuma na mace ta je wajen boka ko kuma mai sihiri da sunan wanda take so ta mallaka ko kuma wadda take son ya so ta so mai tsanani. Idan suka je wajen bokayen ko kuma wannan mai sihiri ɗin, so da yawa wani lokaci yakan buƙaci wani ɓangare na misali jikinsu, misali su ce a ce ana buƙatan gashinsa ko gashin kanta ko gashin jikinsa ko wani abu makamancin haka. A har wa wani lokaci sukan buƙaci wani ɓangare na suturan wanda ake so a masihiri. Misali a ce ana so a wandonsa, wani yanki na wandonsa ko rigansa ko dai tufafinsa. In na mace ne a ce kila ana buƙatar ɗan kwalinta ko breziyanta ko wani abu dai nata. Wayannan shi da shi bokayen suke haɗawa su yi tofi da abubuwan da za su yi, su ƙuƙƙulla abubuwan da za su ƙulla, a su je su aikata abin da za su aikata, sai ya zama na wanda aka yi ma wannan sihiri ɗin ya so wanda ya kawo sunan a masa sihiri so mai tsanani. Wani lokaci kuma akan ba da wani abu ne a ci, a ce in ka ba wanda ake son ka mallakan ko wanda kake son ya so ka mai tsanani, wannan abin ya ci to zai so ka so da ya wuce al'ada. Wannan yadda ake ƙulla sihirin soyayya kenan a taƙaice. To wani alamomi ne na sihirin soyayya? Alaman da mutum zai gane wannan sihiri na soyayya ne, daga ciki akwai bege da soyayya da ya saba ma al'ada. Al'ada idan kana son mutum ko kana begensa, za ga cewa ba kakan yi shi makauniyan soyayya bane ko bege da soyayya. A'a, wani lokaci idan ba ku tare kakan dai ji kana jin kewansa, amma baya tsananta ya kai yana sa ka shiga wani hali. To shi wanda aka ma sihirin soyayya yakan shiga wani hali idan ya rasa ganin wanda yake ƙauna. So soyayya da begen yakan wuce al'ada da aka sani na soyayya da bege. Wannan alama kenan na farko. Sai alama na biyu, shi sihirin soyayya yana sanya mutum rashin haƙuri idan bai ga wanda ya ma wannan sihirin ba. Wato wanda ya masa sihiri yake son ya so shi mai tsanani, idan bai gansa ba, shi wanda aka masa sihiri in bai ga wancan da ya masa sihiri ba zai kasa haƙuri, ta yadda wasu za su iya zauna su yi ta kuka, wasu za su kasa cin abinci, wasu za su kasa yin wani abu. Wannan alama ne na sihirin soyayya. Sai alama ta uku, wani lokaci yakan sanya wanda aka masa sihiri da ya ga wanda ya masa sihiri din sai ya firgita. Wato firgita daga ganin wanda ya yi wannan aiki din wanda yake so. Wannan firgita alama ne na sihirin soyayya. Sai kuma alama ta huɗu, makauniyan soyayya. Yakan sa mutum ka riƙa son wanda ya ma sihiri ido rufe, ta yadda duk abin da ya sa ka, ko da sabon Allah ne, ko da saba ma iyaye ne, ko da yin wani abu ne na aikata laifi, za ka yi ne ko saboda wannan sihiri da yake jikinka. To sai kuma abu na biyar wanda yake haddasawa shi sihirin soyayya, yana haddasa tsananin son jima'i. Wannan so da yawa wasu maza sukan yi wa 'yan matansu haka saboda su riƙa samu suna biyan buƙatunsu na sha'awa ta hanyar wannan sihiri ɗin. To wa'innan su ne daga cikin alamomi na wannan sihiri ɗin, sihiri ne na soyayya. Wanda idan mutum ya ga wa'innan alamomi ɗin, to ya zuye ya tuntuɓi wato wa'inda suka san sihiri, masana, wato irin wa'inda suke ɓangaren Islamic medicine, domin ya masu bayani, domin akwai wasu alamomin da fiye da wannan za su iya masa tambayoyi ta yadda ansoshin da ya bayar Shi zai tabbata sihirin ne na soyayya ko wani abu ne na daban. To sai abu na gaba, menene sihirin soyayya yake haddasa? Wani matsala ne sihirin soyayya yake haddasa? Daga cikin matsalolin da sihirin soyayya ke haddasawa, yana sa yawan rashin lafiya. Wanda aka ma sihirin zai yawaita yin rashin lafiya. Wannan alama na farko kenan. Wani lokaci kuncin zuciya, wani lokaci ciwon baya, wani lokaci mayagun mafalkai, wani yana dai sa rashin lafiya. To wannan matsala ta farko kenan da sihirin soyayya ke haddasa. Sai matsala na biyu, yana haddasa ƙiyayya. An yi ne don a yi soyayya, eh haka ne. To amma abin da yake faruwa shine aka samu kuskure wajen yin wannan sihirin, to yakan koma kuma ƙiyayya. Sai ga wannan da kama sihirin sai ya ƙi ka ƙi mai tsanani, ko kuma idan aka karya wannan sihiri din, aka samu wanda ya karya wannan sihirin, yana iya zama cewa wannan da ya ma sihiri kuma sai ya koma ƙiyayya. So wannan yana daga cikin matsalolin da sihirin soyayya ke haddasa. Sai abu na ƙarshe, yana raba ‘ya'ya da iyayensu. Misali, mace ce ta je ta yi sihiri akan ta mallaki mijinta. To so da yawa wani lokaci sai ga a wajen sihirin za su ce kai ya so kowace mace sai ita ita kaɗai, saboda ba ta son ya mata kishiya. To dalilin wannan yakan sa hatta mahaifiyarsa ba zai bata kulawa ba, kamar yadda Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam suka ce mu kula da iyaye, mu yi masu biyayya, mu kyautata musu. To zai kasance saboda wannan sihirin bai kyautata mahaifiyarsa, yana walakanta ta, bai zuwa wajenta da sauransu. Ko kuma su raba ɗa da ubansa, ya zama ɗa bai mai iyaye biyayya. Haka ma budurwa tana iya sa haka, haka kuma saurayi yana iya raba wato budurwa da iyayenta. To wayannan yana daga cikin abubuwa matsaloli da sihirin soyayya ke haddasa, ta yadda wasu ma sai su gudu da yarinya, sai su gudu da ita, su je su yi ta fasikanci da ita. To wayannan matsaloli ne na sihirin soyayya. To sai abu na ƙarshe, ya ake warware sihirin soyayya? Menene za a yi, da me da me za a yi amfani da shi wajen karya sihirin soyayya? To abu na farko dai, ana amfani da garin karya dafi, musamman idan sihirin da aka yi na ci ne. Idan aka ɗebi wannan garin karya dafi aka bashi, aka zuba a ruwa, aka ba wanda aka ma sihirin ya sha, to zai yi wani amai ko kore ko kuma amai dai. Idan ya yi amai ɗin, to alamar sihirin ya karye kenan, insha Allah za a samu lafiya. To sai kuma magani na biyu, ana amfani da ganyen magarya. Shi ma a samu ganyen magarya kamar guda uku, sai a niƙa shi, in ya zama gari sai a zuba a cikin ruwa, sai a riƙa sha. Shi ma yana karya wato wannan sihiri na soyayya. Sannan kuma akwai wasu magunguna da ana samun su a Islamic chemist, wanda idan ka je kai bayani za a iya baka domin rabuwa da wannan sihiri ɗin. Daga cikin magunguna akwai maganin da ake kira ilajis sihir. Idan aka yi amfani da na sha, sannan kuma ana iya amfani da wato iftalin sihir ko kuma ilajis sihir ɗin mansa a shafa, shi kuma garin ilajis sihir ɗin a riƙa sha cikin ruwan zafi da zuba, ana rabuwa da sihirin soyayya, akan samu waraka, a samu lafiya da izinin Allah. To a nan za mu takaita saboda kada bidiyon ya yi tsawo, amma ku ci gaba da bibiyan mu, za mu riƙa kawo muku magunguna da cututtuka daban-daban da magungunan su a wannan tasha mai albarka. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ku kasance cikin ƙoshin lafiya.